Kullum.
Kai, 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 kai. Eh, dogari. Wannan wani irin lamari ne haka nake kallo?
Ku ba ku da wani aiki, kullum sai faɗa.
Ba zan rufe ƙofa ba, na rufe ƙofa, ba zan rufe wuta. Yanzu na rufe wuta yana ta damun mu da hayaki.
Ina zuwa. Wai dogari, wannan kuma fa ita, kai me kake a nan?
Alhaji.
Eh?
Ya ne?
Lafiya lau. Yo, wannan ya kai daga ina?
Wannan sabon saurayi ne da na yi.
La ilaha illallah, dogari zo nan. Kana da masaniyar tana kawo saurayi gidan nan?
Aikin ta ne.
Aikin ta ne dama.
Aikin ta ne.
Shi ne ka bari muka zaunar da mata suna kawo mana karta kartan maza gidan nan.
Kai aka ba cin hancin 2000 idan baka manta ba, ta ce tana da aure, ka ce a sa ta, na ce ba ta da aure, ka ce a sa ta.
Wasan barkwancin Wannan sai a Solo Oil TV.
Ni ne mai gidan nan.
Gaskiya suna damun mu.
Waɗannan?
Take
A'a, kuma kuna da ƙorafi da su kenan.
Ba zan rufe ƙofa, na rufe, gashi yanzu na rufe window. Ba dama mu kama.
Yana damun mu yanzu da muke kira muna magana.
Farfesa.
Mai
Wannan kabilan za a yi
Ina zuwa, ina zuwa.
Kuɗi fari ke.
Ina zuwa, ina zuwa.
Ai ko da kyauta ne muke zama a gidan nan ba za a rena.
Kai, kawo shi nan, zo nan. Zo nan. Zo nan. Da muka kawo ka gidan nan, mun gaya maka riƙa shaye-shaye, mun gaya maka zai kawo mata nan.
Gan shi nan.
Kabila ne ba. Ya ne.
Bar shi mana.
Kai, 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 a'a.
Ina zuwa.
Madam, kira.
Shi mambo, mambo. Alhaji.
Eh?
Kula da shi.
Ba san kai na san Tinubu ba jin wannan ba ne. Ba sai turanci yake ji da Eh.
Turanci yake ji. To kin manta ni na ci jarabawa guda nawa a ƙasar Ingila, amma dai duk da haka ne kin san ni farfeso ne, amma yi magana da shi ki gaya mana.
Oh no! You are disturbing people at the
Shirye-shiryen Hausa.
No be this na my money o, na me rent this house. When you show me say I no take my oga for
Wai yayi ai saboda me ba zai sha sigari a gidan ba.
Can you give me money?
Wai kai ka bashi kuɗin?
Can you
Na na kawo.
Wai kuɗin shi.
See, wey, na wahala o. See Hausa people now. See Hausa people now. See Hausa people.
Okay, okay.
What happened?
Mai agwagi. Wannan.
Ka ji ko? Wa'annan.
Ka gan shi.
Bari ma in dawo.
Yawwa, kin gan shi nan.
Eh.
Sun ya gaya mana.
Eh.
Wannan kabilar yana
No, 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 no.
Kuma ba sa
To.
Ka gani?
To, shi kuma baya jin Hausa.
Okay.
To, mai gida ma baya jin Turanci, kuma baya jin Yarbanci.
Kuma yanzu ma da zuwan mu kin ga saurayin ki complaint din da ya kawo na shaye-shaye.
Yauwa, don haka ki tambaye mana shi yau su kwashe kayansu su bar gidan nan.
Are you hearing the landlord?
You no dey hear this Hausa people. See, see.
The landlord say he don't want to see you for here. Just pack your load and leave.
A kwashe kaya gaba.
For what?
So I don't know.
For what?
Because you are
Wani zai sa?
Kai,
smoking.
No!
Kai, Can ƙasashen kuma mun je mun yi doka da oda mun zauna lafiya ga mai to.
Smoking.
He say he went to your state and give order. Chocolate soap for him own state.
Hey, no, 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 no.
Wai ƙarya ne, ƙarya ne.
No, na lie na.
Ki gaya mai gidan baban Alhaji ne. Ba daga Oshomole ya ɗauko gidan ba, ya kawo
Na kawo shi na aje.
He say na him father house. It's not from Olosholo, abi wherever they are.
Oshomole.
Oshomole. His father house. So you need to pack your things and leave the compound.
Can suke wannan irin
Auntie, tell am me I no go comot now.
Wai ba dai
Tell am I no go comot.
To shikenan, shikenan.
Because I take cigar.
Wait, wait.
Because I take cigar, I no go comot.
Kujira, kujira.
I no go anywhere.
You go comot.
Wait, wait.
Gaya mashi
I swear I no go. I no
You go comot.
Wake ina zuwa. Kin ga ke muka saba da ke yau da gobe. Kudin hayan mu ba kya ci. Ke kuma shekarar ki ta bici a gidan nan. Wanda lata ba ki riƙe ba. Amma ba mu aje magana da ke ba za ki kawo mana maza. Hukunci za a maki shi a bisa doka ta 109.
Ni rukiya ne zo yi.
Kai kuma Malam Gambo, kai ma hukunci na 142 za a ma hukunci. Ka gaya mashi.
Shi yasa muka ji ana zikiri.
Wannan ita ce babban matsalar mu.
Wannan kabila.
Wannan kabila.
Hajiya.
Da Allah bari mu gaya miki wata magana.
Yawwa.
Ki gaya musu.
Eh.
Idan za su dinga shaye-shaye ba a nan gidan ba.
Eh.
Ba anan ba.
Idan kuma za su ci gaba da yin shaye-shaye a nan, to za su tashi. Ba ruwanmu Za mu ɗauki kuɗin su mu ba su su wuce.
Shikenan.
Gaya mashi.
He say if you want to smoke, don't smoke for inside compound.
Yes.
Go to the backyard and smoke. Or if you no stop, they will turn your money.
Hey, na lie. I no go comot.
Wai ba zai fita ba.
I swear I no go comot.
Wai ba zai fita ba.
Ba zai fita ba?
Wai ya rantse ba zai fita ba.
Ina zuwa.
Tell them, tell them.
Hukunci mai tsanani ya rataya a kan shi. Ke kuma muna ganin girman ki da kimar ki. Ke za mu maki hukunci mai sauƙi, amma kin ga wannan saurayin da kika kawo? Sai an halbe shi. Kuma duk wani ta'addanci da ake a ƙasar nan, hada sa hannun shi. Wannan sai mun yi zama. Ai ba mai da shi ba. Kaji, wannan hukuncin shi ya riga ya ƙare. Dan duk ta'asar da ake ta ɓangaren kidnapping, na lura na gani akwai hannun shi a ciki.
Shi wannan
hukuncin rataya. Zauna nan, zauna.
Don kun gani da mota?
Ras.
Shi ne za ku yi
Mota me? Ai mu damuwar mu mata su zauna a gidan ba maza ba.
Shi ne za ku yi shari.
Eh, kai kuma ka ga da muna jin kunya ka kana limanci a masallaci.
Na riga na ga maka rukiya na samu mata fa.
Lalle rukiya. A bisa doka tamu ta Farfesa Bawale, ka taka doka kari na 143, ka gani ko? Ka gani?
Da uku ne.
Sakin layi na 49. Kai za a kai ka yankin Neja Delta. Mai da ake haƙowa ana tacewa, matatar salansan man nan wata ke ta jajjawur, sai an ɗaure ka a wurin tsawon na kwana 48. Ka huda duwawunka, sannan a dawo mana da kai mu rataye ka mu halbe ka.
Wannan ƙaramin
Zauna nan. Zauna nan. Ba ruwanmu da maza. Ai mu da mu wata ke kawo shi.
Kai.
Kai. Kabila ne baya ji.
What happened now? Wetin you carry belle come? Why leave you?
Yi magana da wannan. Da Allah ki za a gaya muku hukunci shi.
Tunda kina jin yaren shi, za a gaya mashi hukuncin shi sai ki gaya mashi. Wannan, kin ga wannan gemun da ya aje?
Za a aske shi.
Sai an aske shi. Karo na ɗaya kenan. Sai an aske shi. Sannan an aske shi.
Kuma za a raba shi da matar shi.
Dole mana.
Yau.
Ah, dole. Sai an raba shi da matar shi. Sannan
sai mun ji dalilin a ina ya samo ta.
Dole.
Yar gidan wace ce?
Dole.
Yar wata kabila ce?
Ta'asar da aka fara tun 1960 a ƙasar nan.
Da hannun shi.
Zamfara, har Katsina, har Maiduguri muna zargin shi. Saboda haka yanzu Gaya mashi.
Ba ta haka nan, gaya mai.
Are you hearing what they are saying?
Abi I don't hear o.
Okay, let me explain. They say offense number 1, they will go to barber your beer.
Yes, yes, Hey!
Yes.
God forbid o.
Offense number 2, Oga, they say you must divorce your wife, abi na your girlfriend, abi na your...
Hey!
I don't know.
My wife?
Yes.
Ko ma mene ne?
Offense number 3, they say all the problem wey dey happen in Hausa land is your father.
Yes.
Is the
Hey! Hey!
No, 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 no.
They are talking now. Listen to them.
To ina zuwa, hukunci uku kenan. Sannan na huɗu na ƙarshe.
Ya tashi kawai.
Na ƙarshe ya tashi.
Ya tashi.
Rayuwar shi ba zai ƙara rayuwa a duniya ba.
Kawai.
Ai ya taka doka, zai faɗa da gwamnati. Gaba da gaba ya yi taho na kaga ya nuna halin baban shi kenan.
Wannan gaskiya.
Abin da baban shi kenan yayi ya nuna. Za mu kai shi shugaban ƙasa gaba ɗaya. Shi zai yanke mai hukunci.
Wannan
Amma kafin mu kai shi, ki gaya mai sai mun halba, sai mun ragargaza kafar shi, sai bullet ya fi 80 ya shiga kafar shi. Gaya mashi.
Are you hearing them, Oga?
Sa hannu a
They say offense number 4, that they will going to shoot your two two legs before taking you to the police because you are fighting the government.
Wata me ya faru? Wait,
Wallahi, rihe shi da kyau, ba za ka nan kwado, rufe shi. Rufe shi. Yawwa, ku yi zaman ku a gida ku huta. Ku huta.
Wa'annan fa.
To me
Baby, sorry, yi haƙuri. Kai kuma haba.
Eh, mai agwagi?
Kar ka ƙara wata magana wallahi.
Yayi magana, ƙara mai hukunci.
Why una lock my husband?
Wai me yasa kuka kulle mijinta?
Ki gaya mata mijinta ba za ta ƙara ganin shi ba, an yanke mai hukuncin rataya, sama za a halbe shi.
Gaya mata.
They say your husband, you will never see him again because they don already finish the matter. They will going to kill your husband. And they don insult you join and they say you be ashawo, you be this.
Ashawo?
That is what they say o.
Me ta ce?
Wai ku ƴan iska ne.
Gashi nan ko kaciya ma ba a maka ba, gashi yana lilo lilo lilo.
Kace?
A wannan ɗan abin da ta faɗa?
Wai kai kuma, wai kai ka kamu da ciwon kanjamau, ga ka nan yoyo kake yi.
Okay. To yanzu abin da za a yi, hukuncin ma da za ku yi mun yi mai sauƙi, za ku yi belin mazajen ku 20,000 20,000, 30,000 30,000 za ku yi belin mazajen ku saboda maganar ta faɗa ta zage mu.
To me namu a ciki? Ni da ban da ko sisi, ai ka kama saurayi na mai ban kuɗi.
Ni ma ban da shi.
Ni ba ni da kuɗi.
Tambaye ta ita.
Then say you will bail your husband and yourself 30,000.
Even the money I don't get so.
Wai ta bata da ko sisi da za ta
To alhamdulillah, Akwai yadda za ku yi ku biya kuɗin.
Alhamdulillah. Eh, akwai.
Wani hanya ke?
A'a, saboda haka wannan ɗakin nashi tunda yana kulle, mu je daga ciki kowace.
Ku shiga, ku shiga.
Ha, mu shiga, akwai inda za a yi.
Shiga ɗakin wannan.
Zo mu je.
Wasan barkwancin Hausa.
Allah, Allah.
Wannan sai a Solo TV na Ningine.
Wayo Allah! Wayo Allah!
No, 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 no.